KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Ni Alhaji Labba Hakon Sarki. To, ni matsayina na wannan kasuwa, ni na ciyaman na 'yan kasuwa, Argungu Local Government. To, a halin da yanzu dai kasuwar Argungu take cikin mu, ko da an ka ba mu wannan mukamin mun ka zo da ni da magoya bayana, to alhamdulillah. Saboda mun irka kasuwar ta cakuɗe, barayi da 'yan shaye-shaye da dai abubuwa ga sunan da dama. To duka Allah da iko ne da magoya bayan mun samu mun shawo kan wannan matsalar. Saboda ƙungiya ta yi gani don ta ɗauki 'yan banga waɗanda suke da rana da daddare ana sintiri, ana dibin duk wani ɓata gari, ba za a ƙyale shi ba, ana kama su. To wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa, ƙungiya ta wadda ka ciyar da kasuwa gaba da hudda da 'yan kasuwa kuma waɗanda suke ana son a ga ci gabansu. To alhamdulillah, wannan gwamnati ta Nasiru Ƙauran Gwandu gwamnati ce wadda take dama an yi mana alƙawallan wannan tsofar kasuwa ta Argungu za a yi mana ƙohohi. Ƙohohin da za a yi kowace don ba ta da ƙohohi, amma za a yi ƙohohin saboda a zanka ruhewa saboda ɓata gari daga shigowa. To in dare kaga za a ruhe ta, kuma za mu ba da lokacin da za a tashi da lokacin da kuma za a shigowa, saboda don dai a samu zaman lafiya da kariyar dukiyoyin jama'a da jama'a kuma. To alhamdulillahi, wannan gwamnati dama dai tana taimaka muna kuma tana ba da kamar bayani irin wannan tahowar da kun kai, mun ji daɗinta. Saboda shi Nasiru Ƙauran Gwandu mutum ne wanda yake da Nasiru Ƙauran Gwandu mutum ne wanda yake son ƙorafi, domin ba wai idanu gare ko ina ba, amma idan ya ji ko ya gani ko an ka zo an ka faɗa mai, to shi na iyakacin ƙoƙarin shiga wannan ya shahi ma talakawa hawayensu biyan buƙata. To alhamdulillahi, insha Allah wannan gwamnati dai an yi mana alƙawarin za a yi mana waɗannan ƙohohi. Kuma daga cikin wani sanata namu da Hayya ya ba mu sola guda 20 wanda za a sa cikin wannan kasuwa a halin yanzu. To insha Allah shi ko mai girma chairman da Tafidan Kabi, mataimakin gwamna, sun yi mana alƙawalin cewa za a yi mana ƙohohin. To amma har yanzu dai ba ya da yi ba.
Baba, idan muka yi duba da matsayin ka na ciyaman, mun san kasuwar Argungu da muke kawo maka ziyara a nan kasuwa ce ta cikin gari. Akwai wata kasuwa wadda aka yi
Wadda ake yi ba, eh.
To me za ka ce mana game da wancan?
To wannan kasuwa yanzu sai mun je can za ku ga ayyukan da ake yi an ka fara ci gaba, domin shi Atiku ya fara yin ta. To da Atiku ya ɗaga yanzu shi Ƙaura kuma an ci gaba da yin ayyuka, amma yanzu ne an ka fara yin ayyuka ɗin, kuma za ku ganin ma idanunku ayyukan da aka fara yi.
To ya kuka ji da shi tsohon gwamna Atiku ya gina muku sabuwar kasuwa, baya ga haka mai girma gwamnan jihar Kebbi Kauran Gwandu shi kuma ya zo ya ci gaba da inda ya tsaya, ya kuka ji a ranku?
A mun ji daɗi, saboda ai dama shi a gwamnati, don idan gwamnati a ce wagga gwamnati in ta ɗaga aikinta ba za a ci gaba da shi ba, kaga an ka watsar da aikin, ai abin bai yi ba. Amma yanzu kamar da shi Nasiru Ƙauran Gwandu ya yi tsarin, in ya iske ayyuka zai ci ba zai ci gaba da su ba tare da ya yi watsi da su ba, ai ba matsala ta ba, wannan ci gaba na, ko mun ji daɗi kuma muna ba shi goyon baya 100%. Ballanta wanda yake Nasiru Ƙauran Gwandu koyaushe shina tattauna da 'yan kasuwa, saboda masoyi na na 'yan kasuwa ko mai son ya ga jihar Kebbi ta ci gaba. Har alkawali ya yi muna, in Allah so ya ce zai taimaka ma 'yan kasuwa da wani tallafi wanda kamar jarin su da ya yi ƙasa, kasan matsalolin tsadar rayuwar gada an ka samu, kuma mutane za a ɗan ɗago su sama domin su samu ci gaba da kasuwancinsu. To kaga wannan shi abin farin ciki na wanda yake gaskiya gwamnatocin da sun ka wuce baya ba su yi mana wannan tallafi irin nashi ba, irin wanda ya faɗa ce zai yi mana ba, ko ba gaskiya ba? Saboda haka ai mu shirye muke kuma mun ba shi goyon baya 100%, kuma muna farin cikin da wannan gwamnati tashi saboda ci gaban da mun ga ana samu gare ta.
To baba, ka ce mai girma gwamna ya yi ƙoƙari da ganin cewa ya ci gaba da inda aikin da aka tsaya. To ni a kiran ka da 'yan kasuwar ku da su saka masa Game da shi ƙoƙarin da ya yi da su.
Eh, ai wannan shi 'yan kasuwa suna nan shirye, kuma shirye muke mu lungu da saƙo da ƙauyukanmu duka, kama inda uwayen ƙasa suke da wasu dai duka manyan garuruka wanda an na Argungu Local Government, don kanmu ya haɗu, kuma mun ba wannan gwamnati insha Allah goyon baya. Ƙoƙarinmu mu ga ya dawo 2027, mu ga ya dawo ya ci gaba da yi mana ayyuka na alheri. To shi a gurinmu mu wa saka mu shi Ƙaura da wannan, saboda idan ka ga mutum an ka san mai ci gaba na da alheri, mai gaskiya na, shina riƙon amana, to ya kamata a tallafa mai, sannan na za a samu galabar ci gaba da ayyuka na alheri. To abin da a gurin mu kenan, kuma insha Allah kanmu ya haɗu sosai. Ha jiha ta kira, mun yi mitin, ya sani, mun yi taro da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma waɗanda domin a ba shi nuna mai goyon bayan 'yan kasuwa 100%. To don haka muna goyon bayan shi 100%. Allah ya taimake mu, Allah kuma shi gwada muna rayuwar mu ta kai, kuma mu ga abin da za mu yi, mun kai alƙawalin nan za a yi, kuma za an yi shi, kuma ya dawo ya ci gaba da yi mana ayyuka na alheri.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Bala mai kayan wuta, bakin kasuwa Ƙofar 'Yan Kifi, Argungu Local Government.
Ga mu mun kawo ziyara kasuwar Argungu domin ganin halin da kasuwar Argungu take ciki.
Na'am.
Inda muka samu dama muka tattauna da ciyaman. Wani ƙarin haske za ka yi mana game da halin da kasuwar Argungu take ciki?
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda duk ci gaba ya kamata gwamnati ta ga kasuwar ku da yanayin ta yake na yanayin lokaci ta cika, har ta bi hanyoyin da za ta ƙara buɗa muku wata babbar kasuwa domin ci gaba. Saboda kowane gari yana alfahari da a ce ba kasuwa guda gare shi ba. To halin da ake yanzu, in ka tai waccan kasuwa da aka yi ta ma da citin yanzu ga. Yanzu idan ka tai Kara, da shi mai girma Atiku Bagudu, wanda wannan shi ya ƙirƙiro wannan aikin ya fara shi. Yanzu ga irin kuma gwamnati ta taho. Unhwanin da muka gaya wa mutane kenan na a riƙe gwamnati, a riƙe fati wanda in an ka san wanga fati mai albarka na, mai alkhairi na, to kada a bari hukunci ga ƙasa. Saboda kaga mu gaskiya muna nan tsaye insha Allahu, kuma mun ga mutane sun huskanci a inda mutum dai ko bai so ya ga aikin da aka yi. In da ka gani ba a gani aka shi na magana shi wannan al'amari, gaskiya sai mu ce alhamdulillah.
To me ya kiran ka zuwa ga al'ummar kasuwar Argungu da kuma al'ummar Argungu baki ɗaya?
To alhamdulillah, abin da ake kira na shi da Nasir Idris Ƙauran Gwandu, mai girma gwamna, sai mu ce mai nasara ne. Abinda an mai nasara, wato gaskiya irin yadda jiha mun ka ga ta yi, wasu 'yan adawa duk an waye gari an dawo an haɗe. To mu ma Argungu farin cikin mu bai hikamat mu ga manyan 'yan siyasa mu na Argungu shi fifika su fifika. Abinda muka je yana yi can, shina tawa yana yi, in ka tai ka diba ayyukan da aka yi mana, ai mu gore ne ana yan kasuwa na aka kakkace na yan kasuwa, domin duk abin da aka an wuce motocin yan kasuwa na sai ko yan kasuwa aka ɗauka maka kaya. To alhamdulillah, yannan irin su mai girma Jarman Kabi, kuna ganin abin da suka, idan ka diba masa godabi kana ganin Bola Tinubu, Ƙaura, ga sunan motocin Jarma nan, kana ganin irin Magajin Rahi abin da aka yi. To gaskiya mu na Argungu sai in ce alhamdulillah, amma dai a yi haƙuri, shi al'amarin duniya duk inda yake idan babu ara bai ci gaba. Yanna a sa hankuri, muna fatan Allah ya kai mu 2007, Allah ya sa muna alkhairi, kuma Allah shi kama mana, kama gwargwado gwamnati ta dore duk wasu matsaloli Allah ya yaye su. Kuma 'yan adawa muna ba su hankuri su bari a isa mana aikin mu, su bari a isa mana aikin mu. Ya lokacin nan gwamna in ya kare tenure ta yi shekara 8, in sun ta can sama, to akwai abin za su iya yi kuma dai su ja 'yan adawa a gani.
Sunana Aminu Musa Innami. Wasu na cewa Injiniya Aminu Musa Innami, amma a halin yanzu magajin garin Kabin Argungu.
Ga mu mun ziyarci kasuwar Argungu domin ganin halin da kasuwar Argungu take ciki, musamman aikin da ake yi na ci gaba, kuma na ci gaba al'ummar garin Argungu. Wani ƙarin haske za ka yi mana game da wannan aikin da ake yi?
To, kamar yadda ka ce, aiki na ci gaba, lalle shi ne ya zo muna, kuma duk abin da irin wannan ya zo, mu mun yi kowa farin ciki da shi, saboda abu ne na ci gaban ƙasanmu, masarautarmu Kuma abu ne na ci gaban al'ummanmu. Wannan ayyukan da kuke yi ayyuka ne waɗanda da gani kowa ya san ana ayyuka na ƙwarai waɗanda suke masu inganci ne, waɗanda yake idan an bar al'umman musu wa kansu, samun ingantaccen aiki irin wannan yana da wuya gare su, kuma wurin zai daɗe bai rayu ba. Amma yanzu samun ku da aka zo aka sa wannan aikin, kamar yadda muka gani kuma kowa ke gani, ci gaba ne babba, kuma abu ne wanda yake na farin ciki ga jama'a. Kuma kaga yadda jama'a suke kewaye da ku, suna murna da zuwan ku, kuma suna ba da goyon baya 100% saboda sun san abu ne mai amfani gare su.
Mun gani wa irin aiki. Bayan mun yawata mun gani da ido, akwai wani korafi da kuke da shi game da wannan aiki?
To, ba wani korafi game da aikin, domin kowa ya na'am da shi. Mutane sun yi na'am da shi, masarauta ta yi na'am, ƙaramar hukuma ta yi na'am, kuma gwamnatin jiha ta fi kowa farin ciki da ita da ta kawo mana shi.
Me ya saƙonka zuwa ga 'yan kasuwa, musamman game da wannan aiki?
Saƙonmu zuwa ga 'yan kasuwa, su ɗauki wannan abun tamkat nasu ne, su ɗauki wannan aikin da an yi kamar aljihunsu ne ya hito. Idan Allah ya sa aka kammala shi ana raye, to a riƙa shi hannu biyu kamar abin mutum. Ba wai in an gama a ɗora yi mishi riƙon kai na kashi ba, ko a ɗora bi ana ɓanna, ana ɓata abubuwan da an ka yi, ba daidai ba ne. Abinda muke kira gare su, su yi amfani da shi yadda ya kamata, kuma su tsare shi kamar nasu, kuma su ci gaba da wa gwamnati addu'a na Allah ya ba mu zaman lahiya, ya ƙara ba su ikon kawo ayyuka irin waɗanga na amfani.
Sunana Honorable Muktar Umar Gero, kansila mai wakiltar Gwazaŋge Ward, kuma council leader na Argungu Local Government, kuma wakilin chairman na Argungu Local Government.
Alhamdulillah, gashi mun ziyarci kasuwar Argungu. Da mun san cewa an ba da izini na gyaran wasu ɓangarori daga cikinta domin ci gaban al'umma Argungu da kuma 'yan kasuwa masu cin kasuwa Argungu. Me za ka ƙara mana haske game da yadda aiki ya wakana?
A aiki wanda aka fara cikin kara da kuma wasu sassan da sun ka fara aiki ɗin, gaskiya alhamdulillahi, saboda mun ga kamun ludayin ɗan kwangilan, kuma gaskiya aikin shi bai da cin ruwa, saboda duk inda ya kamata a sa rodo da chipping na kankaran nan an sa, kuma aikin gaskiya yana tafiya smoothly ba tare da wata matsala ba.
Sun fito wani zagayen wani fili da yake bayan kasuwa. Mene ne makasudin wannan zagayen filin?
Eh, makasudin zagayen filin saboda sauran ayyukan da ya kamata a yi cikin kasuwa. Ita kasuwan an riga an rarrabe ta ga 'yan kasuwa, wasu sun riga sun yi gini har sun yi rufin, wasu sun kai lintel, wasu sun kai rackboard, wasu sun aza foundation. To kaga duk inda za a ce kuma a zo a yi wani aiki, za ka iske sai dai in wani za a ƙwace ma wurin shi a yi aiki ciki, wanda shi kaga mu ba fatan mu ba ne. Don haka su 'yan kasuwan za mu so a ba su dama, duk wanda ya fara aiki ne shi isuwa. Wannan filin da aka zo fili ne na gaban kasuwa, wanda duk aikin da ake son a yi, insha Allahu rabbi, za a yi shi ciki.
Kamar yadda aka samu dama aka gudanar da wannan aiki cikin koshin lafiya, kuma kace aiki yana tafiya yadda ya kamata.
Aiki na tafiya.
Kiran ka zuwa ga 'yan kasuwa da su yi riko da wannan aikin kuma su ba da haɗin kai game da kula da wuraren da aka gyara a kasuwa?
Eh, to duk kiran da za mu yi ga 'yan kasuwa bai wuce su jajirce su riƙa kasuwancin su, duk wanda aka ba allocation ya riƙe abin shi, kada ya sayar. Sannan kuma ya tabbatar cewa ya yi maintaining riƙo na ƙwarai ga wannan allocation da aka bashi ba tare da ya mai riƙon sakainar kashi ba, saboda a tabbatar da cewa kasuwan tana cikin tsafta, tana cikin abin nan, ya zan babu congestion. Hilayen da aka bari tsakanin shaguna da shaguna, a tabbatar da an maintaining wannan space don gudun faruwar gobara ko kuma makamancin haka.
Gwamnati na yin aiki don ci gaban al'umma da kuma ƙara inganta wasu wurare.
Gaskiya ne.
So, wani kira za ka yi zuwa ga matasa da kuma su 'yan kasuwa da su mai samma da su saka ma gwamnati da mafificin alkhairi sakamakon wannan aikin da ke musu?
Eh to, dama yaba kyauta tukuici. Duk wanda ya saka ma ya yi maka abun alheri, kai ma ya kamata a ce ka saka mai. Komi rowar ka ba mai baka. Babu wani kiran da za mu yi illa su 'yan kasuwan su jajirce, su san cewa wannan gwamnatin APC ce ta yi musu wannan aiki. Abinda muke fata tun daga Tinubu har zuwa ga shi mai girma gwamnan jiha Ƙauran Gwandu Da 'yan majalisarsa da sanatoci da kowa har zuwa ga ciyamomi da kansiloli, muna fatar cewa in Allah ya gwada muna lokacin zaɓe ya yi, Allah su ma wadda aka yi musu abun alheri su ma su hito kwansu da kwarkwatansu su tabbatar da cewa sun yi maintaining wannan saka alherin, su zaɓi Tinubu shugaban ƙasa, Ƙauran Gwandu matsayin gwamna, sanatocinmu da 'yan majalisunmu na tarayya da na jiha da ciyamomi da kansiloli, a ga cewa kowa ya koma bisa gurbinsa kamar wadda muke fata, insha Allah.
KGTV, KGTV, KGTV,